Ciroma marigayi, Allah ya kanshi, ya kuma ƙara darakta a wajen Halifa Sanusi na farko. Wannan haɗi da Allah ya yi, wato ga shi muke nema kan ranar Laraba da ta wuce, wato babban yayan muna da shi ya Juma'a ya zamo shugaba jagora namu gaba ɗaya wannan. Kuma wannan shari'a ce ya tafi ya farko tamanin da gabaki ɗayansu 82 ma da Alƙur'ani. Wanda dukkan suna da guda biyu da suka rage ba su haddace ba, ɗaya an rubuce, ita ma abu da ya rage mata bai wuce 10 ba. Ɗaya kuma ya rubuce, wanda ita kuma ƙofa ce a wajen Sheikh Ibrahim Halifa, ita kuma tana da lalurar rashin lafiya ya sa bata haddace ba. Kuma gabaki ɗayan mun nan, ran sarki Halifa ya daɗe, mun goyi baya, mun yi mubaya'a ga babban yayanmu Sheikh Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Babu mutum ɗaya a cikinmu wanda ya ce bai yadda ba. Kuma mun yi wannan saboda ya cancanci ya jagorance mu. Ya cancanci ya jagorance mu saboda halayen da yake da shi na dattako, na girma, da kuma kasancewan shi babba, dole mu tura shi a gaba ya jagorance mu. Duk wanda za mu kawo wanda ba shi ba, za mu samu ɓaraka ne, wanda kuma shehi bai zai farin ciki da duk abin da zai biyo baya ba. Da a wannan gaba nake so na jawo hankalin masoya wanda suke ikirarin masoyan shehi ne, su sani cewa shehi yana da mutane kala-kala. Kuma kamar yadda na faɗa Laraba da ta wuce, shi Sheikh Ibrahim yana matsayinsa ne na babban yaya kawai. Bayan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya yi masa lokaci ya tafi, ya tashi daga wannan Malam Ibrahim da abokansa suke kiransa, ko Ibrahim da abokansa suke kiran shi, ya koma shugaba ne na wani institution da take da ƙarfi, take da girman gaske. Idan ba mu girmama shi ba, muka mara masa baya, mun wulaƙanta gidanmu, mun wulaƙanta familinmu gabaki ɗaya. Wanda mai martaba sarki Halifa yana daga cikin mutum na farko wanda ba zai yadda wannan abu ya faru ba. Zai taimake mu wajen haɗin kanmu, wajen tafiyar da lamura, abin da ya shafi cikin gida da waje. Saboda shehi, kamar yadda na faɗa cewa jama'ansa, akwai wasu jama'an wanda last born ɗinmu shi yake da jama'a, wanda ni da wasu ‘yan uwana ba mu da access da waɗannan mutanen. Akwai waɗansu jama'an kuma mutanen shehi ne, kuma ‘ya'yan shehi ne, amma na ruhi. Ba inda za a iya samun waɗannan jama'an sai an biyo ta waɗannan mutane. Mai martaba sarki, akwai jama'an shehi da yawa a tare da kai, akwai masoyan shehi da yawa a tare da kai, kuma babu inda za a iya zuwa a same su sai an biyo ta wajenka. Wannan jama'an shehi da suke wajenka da kai ma karan kanka kayanmu ne. Muna alfahari da kai, muna alfahari da kai ba kawai a wannan gida ba, a duniyar musulunci gabaki ɗaya. Saboda mutum ne wanda ba inda za mu iya fargaba mu ce wai muna kunyan mu nuna ka cewa kai kayanmu ne. Muna alfahari da wannan. Don haka ‘yan uwa masu maganganu, don Allah, don Annabi, duk abin da mutum zai yi wanda zai yi ƙoƙarin raba kan al'umma, a wuce wannan magana. Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan da shi yana da wani wani waje da yake cewa nan yake. To, a dama da hagu da gaba da baya, gabaki ɗaya yanzu jama'an shehi dole su haɗu su tafi tare da shi. Dalili kuwa shine, idan muka ce wai za a rabu da wane a bi wane, za a rabu da wane a bi wane, ni ba na hiding a kowane lokaci, kuma ina alfahari da haka. A duk inda na samu ake maganan Mai Martaba Sarki Halifa, zan kare shi har gaba da gobe. Ina tare da shi akan wannan. Kuma shi Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayana ne kuma ɗan uwa, wanda shine shugabanmu. Ba za mu kuma taɓa yadda wani abin da zai taɓa mutuncin shi ko min kashin shi ba. Duk abin da zai taɓa masa mutunci ya taɓa gidanmu gabaki ɗaya. Ran Sarki Halifa ya daɗe, ba na so in tsawaita. A taƙaice ina so yi amfani da wannan dama, Mai Martaba Sarki Halifa, ka isar mana da godiya wajen wato Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu, a masa godiya don ya girmama babanka. Ya girmama shi lokacin da abin ya faru, ya kira waya, ya kuma turo da delegation mai ƙarfin gaske, ya turo da vice president cikin mutane, ana tutture shi, ana tutture shi, amma duk da haka da shi aka zo aka yi wannan taro. A cikin tawagan shi kuma akwai National Security Advisor, wanda amininka ne, Malam Nuhu Ribadu, shi ma a isar mana da godiyan mu a gare shi. Sannan akwai manya-manyan baƙi da suka zo, wanda shi kuma mai girma gwamna, gwamnanmu na Bauchi, yana da buƙatan shi ma a masa godiya na musamman. Ba mu da abin da za mu iya saka masa sai addu'a. Mai Martaba Sarki yana gwamna cire babbar rigansa ya yi, ya ɗauko abun turawa, yana cewa a buɗe hanya, ya ɗauko da babanmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya kawo shi har jikin inda Maulana Shehu yake, ya masa sallah. Wannan mun gode da wannan. Ga mataimakin gwamna a gefenka, a masa godiya. Za ka zo ka tarar da jama'a ma ba su zo ba, shi har ya riga ya zo yana taron baki. Muna ƙara godiya da wannan. A daidai wannan lokaci zan dakata, zan ba wa Mai Martaba Sarki Halifa ya gabatar da ta'aziyyansa. Bayan ya kammala, babban yaya shugabanmu Halifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai cika mana taro da addu'a. Ran Sarki Halifa dai. Akramakallahu.
Shamaki.
سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma mataimakin gwamna, mai girma gwamnan jihar Kogi na da, masu girma manyan ma'aikatan gwamnati, masu martaba sarakuna, Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, khalifofi, muƙaddamai, muridai, 'yan uwa da muka halarci wannan waje mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalifa, muna Fara ƙaddamar da uzurinmu sanda Allah ya ɗauki ran shehi, kamar yadda ba mu a ƙasar mu ma Allah ya kaddara ba mu a ƙasa. Amma mun turo hakimanmu, mun yi waya da 'yan uwa, mun so a ce da mu aka yi jana'iza, Allah bai kaddara ba, don ba mu dawo ƙasa ba sai Litinin. Kuma tun kafin mu shigo Najeriya muka shirya da yardar Allah za mu zo da kanmu mu isar da ta'aziyyar mu, don wannan wajibi ne a kanmu. Mun zo a madadin al'ummar Kano, muna tare da hakimai, ciki akwai Waziri da Madaki, Wambai, Tafida da sauran hakimai. Haka mun taho da manya-manyan shehunanmu na Tijjaniya, ga kuma tare da Malam Khalifa Sani Shehu Mai Hula, akwai Imam Hanzai da Liman Jamilu Alkadiri a Tijjani, Saidi Bashir Talla da sauran manya-manyan jagororin Majalisar Shura da Tijjaniya waɗanda muka taho tare da su. Malam mai sunan Ciroma ya gama jawabi. Saboda shehi babu wani abin da za a faɗa a kansa wanda zai isar ko ya kewaye da irin rashin da ƙasar nan ta yi, addinin Musulunci ya yi, ɗariƙar Tijjaniya ta yi, almajiran Alƙur'ani suka yi. Kullum ni ina faɗa a kan ni kaina, shehi ya rungume ni. In na shiga matsala, babu wani malami da yake fitowa ya magana a fili ya kare ni, ya bani taimako kamar shehi. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Kuma lokacin da Allah ya kaddara abubuwa suka samu da ni, a kullum na buga shehi waya, Allah ya gafarta musu. Amma tarbiyya, mai sunan Ciroma yana shaida, tarbiyya ta a hannun Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma ban karɓi tarbiyya a wajen kakana ba, ban karɓi tarbiyya a wajen wani malamin Tijjaniya ba, sai a hannun Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Saboda haka shehi uba ne, kaka ne, murabbi ne, masoyi ne. Kuma har ina ƙara godewa ƙanina, ɗan uwana mai sunan Ciroma, a koda yaushe yake tare da shehi kafin jiki ya nauyi, zai buga min waya, ya haɗa da shehi, na gaida shehi, shehi ya min addu'a. Har kwanan nan kafin na tafi nan, Allah ne ya kaddara ba zan magana ba. Ya kira, bana kusa da waya, sanda na same shi ya ce da muna tare da shehi na so ku gaisa. Allah ya saka da alkhairi.
Tarihin yana da muhimmanci saboda mutumin da ya so kakanka, ya so mahaifinka, ya so ka, cikin mutane wanne ne ya fi alkhairi? Ya ce man qala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Aka ce wanne ne kuma ya fi sharri? Ya ce man qala.